To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tofa an yanka ta tashi a gidan sarauta. Wannan dalilin ne yasa hankalin manyan jaruman gidan sarauta ya tashi tsaye, saboda sun ga fa Abba Almustapha ba fa da wasa yake yi ba. Mai Shadda Global ya fito ya magantu a yanzu yanzu. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Wasu manyan dalilai ne isa Mai Shadda Global fito yake gawa Abba Almustapha wannan magana, saboda ya fahimci kamar Abba Almustapha ba san sa yake da alkhairi ba, ma'ana ba san sa yake yi da fim ɗin gidan sarauta ba. Hakan ne yasa Mai Shadda Global yake ƙara faɗa wa Abba Almustapha, ya ce fa sai dai fa yi ta ƙare, babu wata doka da za su bi, saboda doka iya doka suna bi, saboda an ga suna bi ne ma ake ƙara bujuro musu da wasu sababbin fi'ili madi. To Abba Almustapha ne zai haƙura ko kuma Mai Shadda ne zai haƙura? Ku ƙara gyara zama don jin ƙarshen bidiyon nan, ku ji yadda gizo ya saƙa tasa kuma yadda wani zai cikawa wani. Ko sun dole a cikin su dole sai dai wani ya haƙura, wani ya barwa wani. To wani ya bar wani a cikin nasu. Kuma inda kana kasancewa tare da mu kuma kina kasancewa tare da mu a cikin tashar nan mai albarka da wannan bidiyo, za ku ga wanda ya cika wani, kuma za ku ji yanda wani ya haƙura ya janyewa wani. Dole ne cikin biyu sai an yi ɗaya, ko Abba Almustapha ya janye ko kuma Mai Shadda Global shugaban fim ɗin gidan sarauta ya janye. Amma Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi kuma ta fi garɗi. Ga gaskiyar abu kuma ga dalilin da yasa Abba Almustapha ya ce dole sai an soke gidan sarauta. Har yanzu Abba Almustapha bai haƙura ba, kuma har yanzu Abba Almustapha bai janye ƙudurin nasa ba. Amma ga wanda ya cika wani a cikin bidiyon nan. Tabbas nesa ta kusa zuwa ƙarshe, saboda ba za a ce ta zo ƙarshe ba, amma dole a cikin nasu ga wanda ya ƙara bawa wani. Ku ƙara gyara zama don mu faɗa muku yanzu yanzu, kuma ku ji maganganun da suka fito daga bakin Abba Almustapha, kuma maganganun da suka fito daga bakin Mai Shadda Global. Mai Shadda Global ga abin da ya faɗa kuma yanzu, kuma shi ma ga abin da yake masa daga baya. Ya ce tabbas za mu fara saka muku maganar Abba Almustapha, sannan kuma mu ƙara saka muku maganar Mai Shadda Global. Wannan dalilin ne yasa suka fito suka ce dole sai sun shelanta wa duniya, kuma dole sai dai a tsaye da matsaya ƙwaya ɗaya, saboda Mai Shadda ya fahimci kamar Abba Almustapha yana baƙin ciki da abin da yake ci yake sha a gidan sarauta. Shi kuma Abba Almustapha ya faɗa masa ba baƙin ciki yake da abin da yake ci yake sha ba, baƙin cikin ƙwaya ɗaya ne, saboda yana ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Ga maganar da Mai Shadda ya fara. To jama'a, salamu alaikum. Ni ne nan shugaban tace fina-finan jihar Kano, Abba Almustapha. Abubuwan da ya sa na fito nake wannan maganganu akan fim ɗin gidan sarauta. Tun a kwanakin baya, yau wata 5 kenan, na ƙara faɗa wa Mai Shadda ya gyara ɗaukar fim ɗinsa, sannan kuma na faɗa masa suturar da jaruman suke sakawa mata suna sa suturar da ta saɓa doka da ƙa'ida. Amma Mai Shadda sai i burus da zance na kuma i watsar da zance na, har yake kirarin ni awa. Dan an bani muƙamin tace fina-finai, ai ba ni duniya aka bani ba. Ga maganar Mai Shadda shi ma. To assalamu alaikum jama'a masu sauraron fim ɗina, wato gidan sarauta. Har kullum ina shi wa masoyana albarka da kuma fatan godiya bisa yadda suke nuna damuwarsu akan fim ɗin gidan sarauta. Eh, gaskiya ne, na yarda da wannan tsarin da ka faɗa, amma kuma ni na haƙura na janye, kuma za a gyara insha Allah.